يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Ci gaba da tafsiri mu na watan Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na huɗu, ko muna cikin suratul Ma'ida. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta huɗu, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta biyar, inda Ubangiji ta ala ke cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ubangiji ta lace al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Yau an halatta muku abubuwa masu daɗi na halal, wanda shari'a ba ta haramta ba, kuma ba za su cutar da ku a jikin ku ba. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillu lakum. Yankan Ahlul kitabi su ne Yahudu da Nasara halal ne a gare ku ci idan sun yanka dabbobin da ya halatta a ci. Wa ta'amukum hillul lahum, kuma yankan ku halal ne su ci, ya halatta ku ba su su ci. Wal musanatu minal mu'minat, da kuma ‘ya'ya ko kamammu daga cikin mu'mini, wato mata mu'mini halal ne ku aure. Wal musanatu kamammun mata kuma ‘ya'ya minal mu'minati daga mu'mini ya halatta ku aure su. Wal musanatu da ‘ya'ya minal ladina utul kitaba daga wa'inda aka ba wa littafi min qablikum kafin ku su ne Yahudu da Nasara. Ya halatta ka aure ba Yahudiya ko ba Nasariya idan ya ce ba baiwa ba. Idza ataytumuhunna, idan kuka ba su ujurahunna sadakin su, inda kun ba da sadaki ya halatta ku aura. Musinina, kuna masu auren su, ghaira musafihina, ba kuna masu zina ba, kada ku dinga zina da su. Wala muttakhidhi akhdan, ko ba kuna masu riƙe su a matsayin daduro ba, wanda kuke soyayya kuke zina da su a ɓoye ba, a ko aure su ya halatta. Wa man yakfur bil iman, duk wanda ya kafirce wa imani yayi ridda, faqad habida amaluhu, aikinsa duk da yayi ya rushe a baya, duk ibadan da yayi ta rushe bai da ladanta. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, shi ko yana daga cikin masu tabewa a lahira waɗanda ba su da rabo gobe kiyama. Wannan ayan Ubangiji ta'ala ya sake maimaita ya ce uhilla lakum at-tayyibat. Bayan a can mun karanta qul uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku at-tayyib, muka ce shine al-mustalaz al-halal. Abu yana zama mai tsarki, at-tayyib wanda ya halatta ka ci idan ya zama na baya cutarwa kuma shari'a ta halatta shi. Amma idan ya zama haramun to tabbas dama mai cutarwa ne, ya shiga cikin al-khaba'is. Idan ya zama yana cutarwa ko baka samu dalili a kansa ba, shari'a ta riga ta haramta duk wani abu da zai cutar da jikinka. Wato abubuwan da aka zana aka ce haramun, Su ne ba su da yawa akan abin da aka ce halal. Shi yasa halal ne in an zo sai a dunkule. Kaga ba sai an ce maka naman akuya halal ba ne, naman tinkiya halal, naman rago, naman saniya, naman kaza, naman zabuwa, naman agwagwa ko tattabara. In an tsaya za a lissafa maka bai da iyaka, ko yana da iyaka ne za a daɗe ana yi. Amma ce maka ga haramun ɗin abu kaza da kaza shine haramun, to duk sauran kawai ba matsala. Manzo sun ya ce kullu zinabi min as-sibai fa akluhu haram. Duk dabbar da take da fika kuma tana farautan wata dabba, to cin naman ta haramun ne. Kaga zaki da Musa, irin su kare, irin su kyanwa duk sun shiga. Kaga baraka ba za ka ce. Wa kullu dhi mikhlabin min at-tayri haram. Dukkan wato abin nan tsuntsu wanda yake iya kamo wasu tsuntsaye da farshensa ya farauce su, shi ma haramun ne, irin su shaho kenan, da irin su shirwa, da irin su mikiya. Kaga shi ma an baka bayanan nau'i. To amma duk abin da ka ji shari'a bata haramta shi ba, to kawai halal. Saboda Allah ta'ala ya riga kafa ka'ida ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine halitta muku duk abin da ke bayan ƙasa. Kaga duk abin da baka samu dalili na haramcin sa ba, to halal ne. Shi yasa al-aslu fil ashiya al-ibaha, asalin abubuwa su zama halal sai ya samu hujja cewa haramun. Al-aslu fil ayan al-muntafi'a biha al-halal, asalin cikin abubuwan da ake amfani da su to halal ne. So da aka yi mutum da zai zo ya ce maka ka kawo masa hujja akan cewa cin dan wake halal ne, ya kawo aya ko hadisi, sai ka ce masa jahili ne. Ba buƙatar aya ko hadisi. Abin da ya sa ne misali da ɗan wake, saboda Larabawa ba su san ɗan wake ba. Yanzu an ce ka kawo sunan ɗan wake da Larabci, kaga aiki ya same ka. Sai dai ka ce ɗan wakes, kaga shi. To yanzu kaga ka ce sai an kama aya ko hadisi akan cin ɗan wake halal ne, kaga wannan ba daidai ba. Tun da dai ba a samu an haramta shi ba, shikenan magana ta kare. Yana nan a matsayinsa na halal. Saboda haka halal ɗin su suka fi yawa. Allah ya riga ya ba da ka'ida ne. Al-halal ma ahallahu Allah wal haramu ma harramahu Allah wa ma sakata anhu fa huwa afwan faqbalu min Allah afiyatahu. Halal abin da Allah ya ce halal ne, haram abin da Allah ya haramta. Abin da ya shi shiru bai ce halal bai ce haram ba, to halal ne kawai ka je kai aiki da shi. Allah ya maka rangwame kai aiki da wani. To wannan mun yi bayani sa ba. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Abincin Ahlul kitabi halal ne a gare ku. Abin da ake nufi da abinci a nan shine yankan Ahlul kitabi, zaba'i wa Ahlul kitabi. Haka sabai suka fassara, daga ciki akwai Abdullahi bin Abbas tarjumanul Qur'an. Saboda haka yankan ake nufi, ba ana nufin kosin su ko masan su ko ƴan tsamen su ko garo-garo su ba. A'a, wannan duk ba abin tambaya ba ne ma, yankan su ake nufi. Idan suka yanka dabba ya halatta kaci. Wato bai hude sai yanka dabba, ko ba nasari ya yanka dabba, ya halatta kaci, matuƙar yankan bai saba wa shari'a ba. Idan ya ambaci sunan Jizo da yanka, ba za ka ci ba. Ko ya faɗi ko ya ambaci sunan wani abu daban ya yanka, ba za ka ci ba. Amma in dai ya yanka irin yadda musulunci yake yankawa, ya ce bismillah ya yanka, shikenan. Ko ma bai bismillah bai shiru ma yanka, wasu malamai suka ce za a ci. Amma in ya ambaci sunan wani ba Allah ba, shine ba za a ci ba. Haka ne in ya yanka irin yankan da ya saba wa shari'a, kamar yanka ta ƙiya, ko da ya bismillah ba za a ci ba. Me dalili? Saboda musulmi ma in ya yanka ta ƙiya ba za a ci ba ko da ya bismillah. Kenan in yankan in ya saba na musulunci to ba a ci, amma in bai saba ba kuma za a ci. Kuma dukkan malamai sun yi ijma'i cewa ana cin yankan ahlul kitab. Saboda idan bai yi bismillah ba, Ubangiji ta dace wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi. In dai an ambaci wani Allah ba Allah aka ambata ba, to musulmi ma an ce kar a ci, ballantana wanda ba musulmi ba. To sai Allah ta'ala ya ce wa ta'amukum hillul lahum, abincin kuma halal ne a gare su. To nan ba ana maka bayani cewa ko ana magana da Ahlul kitabi ya halatta su ci yankan musulmi ba ne, a'a, ya halatta ku ciyar da su. Kar ka ce to tunda bai hude ne ya zan da bashi abinci na, ya zan yanka nama na bashi, ko ba nasari ya zan yanka nama, wai hana ka ka bashi, ya halatta ka bashi. Manzon sama yana ba su, kuma su ma suna ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ka in sun baka ka karɓa, kai ma kuma za ka iya ba su.
Abinda malai suka hana shi ne na Kirsimeti, domin wannan an yi shi don ibada ne, shine ba a karɓa. Amma haka kawai yanka dabba ya baka ka karɓa, ko ya sai nama a kasuwa ya baka ka karɓa, ko wani abu na alheri ya yi maka ka karɓa, ya baka 500,000 ka karɓa. Kar ka ce saboda ba Yahude ne ko ba Nasare ne ba zan karɓa ba. To haka kai ma in ka bashi ba laifi ba ne, ba kai laifi ba. Manzon sama ya ba wai da ba musulmi ba, masu bautan gunki ma ba su kyauta, ballantana Ahlul kitabi. To a nan ana nufin ya halatta kai musu alheri, kamar yadda su ma in sun yi maka ya halatta ka karɓa, ya halatta ka ciyar da su kamar yadda su ma in sun ciyar da kai ya halatta. Wannan babin mukafa'a ne, ba hana alheri tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, sai dai ba za ka taimake shi akan addininsa ba, amma akan rayuwarsa za ka iya taimakonsa, ya halatta. Manzalar sa suma ya yi wannan. Amma hadisin da yake cewa la tashab illa mu'minan wala ya'kul ta'amaka illa taqiyyun, bai yi karo da wannan magana. Hadisi yana cewa kar kai abokantaka da kowa sai mumini, kuma kada wani ya ci abincinka sai mai tsoron Allah. To kaga yau bai Yahudi ba mai tsoron Allah ba, manasare ba mai tsoron Allah ba. Me ake nufi? Ana nufin kada ka yi alaƙa da ta wuce gona da iri da irin wayannan mutane. In za ka yi abokantaka, ka yi abokantaka da mumini, saboda in kai da fasiki zai maka tasiri, kai ma ka zama fasiki. Amma mu'amala ba hana ka ba, saye da sayarwa da masa alheri ya halatta ko da kafiri ne. Kada ka yadda wani ya ci abincinka sai mai tsoron Allah, ma'ana kar ka yadda wani ya zama abokin cin abincinka sai mai tsoron Allah, don zai iya maka tasiri. Ba za ka zo ka kai kana cin abinci kullum Yahudawa ne suke cin abinci tare da kai ko Nasara ba. A musulman ma ya zama mutanen kirki ne, to amma kuma ya halatta kuma ka ba su kyauta. Wanda ba mutumin kirki ba ma ya halatta ka masa alkhairi, manzo Allah ma yana ba su. Kafir ya halatta ka masa alheri, ba matsala ba ne. Amma ba a yadda ya zama abokinka kud da kud ta yadda za ka dinga cin abinci da shi ko yaushe. Wannan idan ka yaka akwai ya nuna akwai sassauci a imaninka, shi yasa kake yin wannan. Sannan Ubangiji ta ce wal musanatu minal mu'minat, halal ne ku auri ƴaƴa kamammu daga cikin mata mu'mine. Ya halatta ka auri mace musulma kamimmiya. Kenan an fidda mushrikai kenan, za mu zo kan Ahlul kitabi. Ubangiji ta ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabat. Kada ku auri mata mushrikai masu bautan gumaka, ko da ta kayatar da kai ta burge ka, kar ka aure ta, gara ka aure baiwa ma mu'mina fi maka. To ka sa ka ce wal musanatu minal mu'minati, mata kamammu yaya daga cikin mu'minai ya halatta ku aura. Kenan idan ba kamimmiya ba ne bai kamata ka aura ba, domin za ta shigo maka da wani ɗa a gidanka wanda ba naka ba. In ka auri mazinaciya ba ta tuba ba, tana saduwa da kai kuma tana zuwa tana zina, in an yi cikin to na waye? Dole za a ce naka ne. To kaga za a shigo maka da ɗan da ba naka ba. Shi yasa Ubangiji ta dace azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika 'ala al-mu'min. Mazinaci ba aura sai mazinaci a uwarsa ko wata arniya ya je zina da ita. Mushrikai abin nan mazinaciya ba mai aurenta sai mazinaci dan uwanta ko mushrika su je mushriki ya je su yi ta zina da ita. An haramta wannan ga mu'mini, an haramta musu su yi zina, an haramta musu su yi zina. A babin aure ko bai kamata ka aure wacce ba kamimiya ba, domin za ta shigar maka da ɗan da ba naka ba. In dai bata tuba ba, ba ya halatta ka aure ta. Amma in ta tuba shikenan sai ka aure ta. To haka nan kuma sai ta zama mumina, sai ta zama ya ko da mumina ce kafin ka aure ta. Wato ba za ka aure baiwa ba ko da mumina ce sai idan a halin lalura. Amma idan ya ce mumina kuma ala'ayi halin ya halatta ka aure ta. To amma baiwa mumina sai in ka cika sharuɗai guda biyu. Sharaɗi na farko ya zama baka da hali da za ka aure ya. Na biyu kuma in baka yi aure ba za ka faɗa zina. Kamar yadda Ubangiji ta dace wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-musanati al-mu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. Duk wanda bai samu daman ya auri ya ba mumina, to zai iya auren baiwa mumina. Baiwa mumina amma ta zama kamimmiya, ta zama kamimmiya, ta zama ya kuma min fatayatikum mu'mina. To a can gaba sai ce zalika liman khashiya anata minkum. Amma halatta mutum ya aure baiwa mumina in ya ji tsoron zai zina ne in bai aure ba.
Saboda duk ƴaƴan da suka haifa tare da baiwa, in ka aure ta, ba ƴaƴanka ba ne, bayi ne su ma na wannan mai baiwa. Kaga kana nema masa iri ne kawai. Shi yasa aka haramta, sai dai a halin lalura. In ka shiga laluran shari'a sai ta halatta maka. In ba wannan laluran, Allah ta'ala ya cewa wal musanatu minal mu'minat, ya'ya za ku aura daga cikin wato ainihin mu'minai, kar ku auri wato ainihin bayi. Sai ce wal musanatu minal ladina utul kitaba, halal ne ku auri kamammu ya'ya daga cikin Ahlul kitabi. Halal ne ku auri ya'ya daga cikin Ahlul kitabi, su ma banda bayin su kenan. Ba halatta auri baiwar Ahlul kitabi, amma ‘ya'yansu ya halatta a aura. Abdullahi bin Abbas ya ce wannan ayan lokacin da ta sauka, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kar ku auri mushrikai har sai sun yi imani, mushrikai mata, kafirai kenan tsantsa. Shikenan mutane sai suka kame ba sa auren wanda ba musulma ba, har sai da Allah ta'ala ya saukar da wal musanatu min alladhina utul kitaba, ya halatta ku auri ‘ya'ya daga cikin Ahlul kitabi, su ne Yahudawa da Nasara. Ya halatta ka auri ba Yahudiya, ya halatta ka auri ba Nasariya. Shikenan daga nan mutane sai suke auren wato ainihin Ahlul kitabi. Kenan ya halatta ka auri ba Yahudiya ko ba Nasariya. Tana addinin ka, kana naka, kana zuwa masallaci, tana zuwa coci, ya halatta. Me yasa za ka aura? Saboda Allah ya halatta shi ga dama. To kar wani kuma ya ce, a to ya ra'ayi ta su ma kafurai ne, Allah ta'ala ya kafurta su. Sai mu ce wanda ya kafurta su kuma shi ya ce a aura. Wanda ya ce kar aure mushrika shi ya ce aure ba yahudiya ko ba nasariya, mai addini yahudu ko nasara. Wanda ya ce da kad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn maryam, duk wanda ya ce al-masih Allah ne ya kafurta, kuma kiristoci suna faɗa, amma kuma Allah ta ce aure su dai, a kafirin su daban ne, su daban ne. Duk wanda ya ce Maryam Allah ne ya kafurta, amma kuma Allah ta'ala ya ce aure su, da kad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu thalatha. Amma duk da haka aka ce aure su, dama shari'a ta Allah ce. Tun da ya ce ya halatta a aure Kirista, a aure ba Yahudiya, shikenan ya halatta aura. Kai baka da daman wanda zaka ce bai halatta aura ba, saboda addini ba naka ba. Shi sa Ibn Kasir ya ce sahabbai da yawa sun auri Nasara, sun auri Kiristoci, kuma ba su ga cewa haka din akwai laifi ba, saboda Allah ta'ala ya halatta musu da wannan aya, wal musanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, kamamu daga wanda aka ba littafi kafin ku, su ne Yahudu da Nasara. Wannan duk malamai sun yi ijma'i akan wannan, cewa ya halatta ka auri ba Yahudiya ko ya halatta ka auri ba Nasariya. Kenan an waro su daga wancan ayan da ake cewa wala tankihul mushrikat, kar ku auri mushrikai. To wayannan su Ahlul kitabi ne, suna shirkan amma sunan su Ahlul kitabi, suna da wani addini kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa addinin a yanzu ba mai kyau ba ne, bai zai kai su aljanna ba addini. To amma kuma duk da haka ya halatta ka aure su. To sai matsala kuma, shin Ahlul kitabi na sai banu Isra'il na da, Nasara da Yahudawa irin na da, wanda aka aiko wa Annabi Musa zuwa gare su da Annabi Isa, su ne za a aura, ko irin kiristocinmu ne yanzu ma za a iya auren su? Kamar a samu wata balarabiya a ce Kirista ce, ko a samu wata bahaushiya ko bafulatana ko tangale ko wurku ko juku ko tibi, irin wannan ƙabilu, ya halatta a aure su ko bai halatta ba? Wasu malamai suka ce bai halatta ba, ai ba su aka aiko Annabi Musa ba, ba su aka aiko Annabi Isa ba. Saboda haka sai wayanda aka aiko wa'annan annabawan su ne ya halatta a aure ainihin matansu ko a cikin kansu. Amma zancen da ya fi inganci ya halatta, zancen da ya fi inganci ya halatta. Ibn al-Arabi ya ce was-sahihu annahum dakhiluna ma'ahum fi zabahihim wa nikahihim. Zancen da ya fi inganci, inji Ibn al-Arabi a cikin Ahkamul Qur'an, ba maliki ne, wato yana bin mazhabin malikiya. A tafsirin sa na Ahkamul Qur'an ya ce zancen da yafi inganci, waɗanda ba banu Isra'ila ba ma to sun shiga cikin wannan ayan, in dai suna addinin Yahudu ko addinin Kirista, shikenan za a iya auren su kuma za a iya cin yankansu, za a iya auren matansu, za a iya cin yankansu, saboda ai ayan bata bambance ba. Kuma Ubangiji ta lace wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, duk wanda ya jibinci Yahudu da Nasara yake yin addinin su, kawai yana cikin su, an musu kuɗin goro, sun tashi ranar kiyama tare za su tashi. Sai malamai suka ce to wannan ayan ta nuna Duk wanda yake addini irin na Nasara ko irin na Yahudu, to shi ma hukuncin su ɗaya. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya rinjayar da wannan, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sannan ya ce Imam Tahawi ya kaito al-ijma'ul qadim, da daidan ijma'i, cewa kullu man tadayyana bi dini ahli kitabi fa huwa minhu. Duk wanda yake addini irin na ahli kitabi, to kawai hukuncin sa ɗaya da ahli kitabi. Kaga kenan ya halatta mutum ya aure Kirista, tana zuwa coci, shi kuma yana zuwa masallaci, ko bai Yahudiya tana zuwa bai'a dai ibadar da shi kuma yana zuwa masallaci. Idan haifi 'ya'yan musulmai ne ko kiristoci? Musulmai ne, saboda 'ya'ya ai namiji ne ba na mace ba ne, mace ba ta da ɗa. Ko 'ya'ya dubu ta haifa, ta haifa mijinta ne. Yasa Allah ta'ala ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Mijin wanda aka haifa wa 'ya'yan shi zai tufatar da iyaye. To kaga kenan miji shi yake da 'ya'ya. Ya halatta aura. Idan ka ce ba za a aura ba, to kamar kana kalubalantar wayannan ayoyi ne, kuma shari'a ba ta ba ne, shari'a ta Allah ne, shi ya halatta. So kuskuren ka zo ka ce ai bai halatta ba, saboda ai wayannan suna cewa Allah, Annabi Isa Allah ne ko Allah uku ne, daɗi ma suna faɗa tun kafin ayan ta sauka ma suna faɗa. Ko ka ce a ba banu Isra'ila ba ne, to ai ba a ce lalle sai banu Isra'ila ba, inda ayan ta faɗa. Kuma magabata sun ce ko ba banu Isra'ila ba za ka iya aura, sun fi mu fahimta Alƙur'ani. Sai dai inda za ka zo ka nemi shawari, ga wata musulma ga Ahlul kitabi, wace zan aura? Sai mu ce ka auri musulma, ya fi ko ya fi akan ka auri Kirista. Wataƙila ka mutu ka barta da yaya ta tafi coci da su, ko kurebu ta tafi maka da wasu yaya coci. Kaga sai mu ce ka auri musulma, musulman ma ka auri mai tarbiya, don manzo su ma ya ce fa alaikum bi zati din ko fasfar bi zati din. A musulman ma ga mai tarbiya ga mara tarbiya, wace za a baka ka aura? Mai tarbiya. To ga musulma ga kirista, sai kai shawari wanda ya kamata na aura, sai mu ce ka auri musulma. Amma in mutum ya je auro kiristan kuma za a ce zine yake ne? Ba za a faɗa ba, ba za a ce ya aikata haramun ba. Wannan shi ne, kar kai shishigi cikin hukuncin Allah. Amma a babin shawara kuma za ka iya ba da shawara. Yasa Imamu Shafi'i shi yana ba da shawari ne, bai kamata ka aura ba, ba wai ya haramta ba ne. Sai da aka tsaya akan wannan shi kenan. Ya kamata ka auri musulma ne. Ai musulman ga sunan ma ƴan mata da yawa suna neman maza ma sun rasa. Sai na za ka tsallaka kuma ka tafi coci? Ga masallatan mu akwai ƴan mata. Kaga ya kaga baka kyauta ba, baka rage mana ba. To saboda haka a babin shawara ne, amma wanda ya je aura kuma ba za ka ce masa yayi abun da ba daidai ba. Ubangiji ta ala ya ce ya halatta ku auri matan Ahlul kitabi idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kuka ba su sadakin su, shine ujur muhurahunna ke. Ba za ka ba aure sai da sadaki. Ubangiji ta ala ya ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, ku ba mata sadakin su tabbas farilla, kuna masu daɗin rai. Sannan hadisi la nikaha illa bi wali wa sadaqi, ba aure sai da wali da sadaki. Saboda haka sadaki rukuni ne daga cikin rukunin aure, in babu shi babu aure. Ubangiji ta ce musinina, ku aure su kuna masu auren su ko kuna masu kamewa, gaira musafihina, ba kuna masu zina ba. Ku zama kun kame, ba zina kuke da su ba. Wala muttakhidhi akhdan, ba kuna masu riƙon akhdan, abokanin daduro ba, wato su ne ashiqat, wanda za ku dinga soyayya da su kuna saduwa da su ba. Kar ku yi haka, wannan ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Akwai mutane za su ajiye karuwa a gidansa, a gidajensu ko a wani ɗaki, suna zinace zinace da su. To wanda su ne akada, su ne ‘yan daduro kenan. Wannan haramun ne, musulunci bai yarda da wannan. Nan ma ko sau ɗaya ne bai halatta ba, da tana ka riƙe wata mata kamar matanka kana zina da ita, ba ya halatta, musulunci bai yarda da wannan ba. So da haka ku je ku aure su maimakon ku dinga zina da su. Ai ya halatta in ta shiga musulunci, ta musulunta ka aure ta, falillahi alhamdu, haka aka fi so. In ta ki shiga musulunci kuma kana son ta, maimakon ka je ka yi ta zina da ita, don Allah ka je ka aure ta, musulunci ya halatta maka. Idan ka aure ta halal malak, in ka sadu da ita, saduwa ce ta halal, ba saduwa ce ta haramun ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce musinina, kuna masu kamewa. Wannan kalmar ihsan tana zuwa da ma'anoni da yawa. Musanatin ina zuwa da ma'anan masu aure, kamar yadda Allah ta ce wal musanatu min nisa'i ila ma malakat aymanukum. Kaga mutazawwijat ake nufi, an haramta ka auri matar aure. Sannan suna zuwa da ma'anan masu kamewa, wal musanatu min al mu'minat, kaga kamewa kenan, kamammu, ko kuma a ce yaya.
A ce ‘ya'ya suna zuwa da ma'anan ‘ya'ya, wal musanatu minal mu'minati wal musanatu minal ladina utul kitaba, ‘ya'ya ake nufi ana, wato banda bayi. Sannan musanat yana zuwa da ma'anan masu kamewa, kamar yadda Ubangiji ta ala yake cewa innal ladina yarmuna al musanati al ghafilati lu'inu fi dunya wal akhirah. Masu jifan ko masu yin kazafi wa musanat wanda suke kamammu, al ghafila wanda ba su san ma me zinan ba, Allah ya tsine musu a duniya da lahira. To kaga a nan ana nufin masu kamewa kuma masu aure, saboda aure hanya ce ta kamewa. Shi yasa maza su ake cewa ya ma'ashara shababi man istada'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji faman lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wida. Ya kuma matasa, duk wanda yake da daman aure yayi aure, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da shi yafi rintsa ido, ba za ka dinga kallace kallace, kuma shi yafi kiyaye farji, shi yafi kame farji, ba za ka je kana zinace zinace ba, daga kallon sai zina. In ba ka da iko kuma kai ta azumi, domin ya kasance maka kamar dandaka, wato ya riƙe maka sha'awa. Ubangiji ta ala ce wa man yakfur bil imani, duk wanda ya kafirce wa imani yayi ridda ya fita daga musulunci, faqad habida amaluhu, aikin sa ya rushe gaba ɗaya. In shekara 1000 yana ibada, to bai da ladan wannan ibadan, ta rushe. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma a ranar lahira yana daga cikin masu asara, wanda za su yi asarar gidajen su na aljanna su shiga wuta. To da duk wanda ya mutu kafiri, to tabbas zai shiga wutan jahannama, kuma zai dawwama a ciki har abadan abada, khalidina fiha abadan, har abada ba ran da zai fita. To Ubangiji ta'ala ya ce dukkan wanda ya kafirce wa imani aikinsa ya ɓaci, aikinsa ya rushe. Ma'ana duk wanda ya ridda, duk ayyukan da ya baya sun zama aikin banza. Da za a ce ya yi ibada na shekara 40, daga ran da ya yi ridda shi kenan. Menene ridda? Shine bari musulunci. Kawai mutum ya ce bai yadda da musuluncin ba gaba ɗaya, ko bai yadda da manzo Allah sallallahu alaihi ba, ko ya zagi Allah, ko ya zagi Qur'ani, ko ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya je wa gunki sujjada, ko ya ce addinin Kiristanci ma daidai ne, ko na Yahudu ma daidai ne, na musulunci ma daidai, to shi kenan ya fita daga musulunci. To da haka na musulunci shine daidai, amma sauran addinai gaba ɗaya ba daidai ba ne, sai akwai wannan a zuciyarka. Inna dina inda Allahi islam. Kuma sai ka yadda Allah ta'ala shi kaɗai ne abun bauta. In ka yadda ga wani ya halatta a bauta masa saboda matsayin sa wurin Allah, ko mala'ika ne shi, ko annabi, ko waliyi, kai yadda za a iya bauta masa, shi ne abun bautar ka, to ka fita daga musulunci. Kuma ayyukanka gaba ɗayan su sun rushe, gaba ɗayan su sun rushe. To sai malamai suka yi saɓani, idan ya dawo daga musulunci ayyukansa za su dawo ko ba za su dawo? Misali mutum ya yi ridda, sai kuma yana dama ya sake shiga musulunci, to shekara 40 da ya ko 30 yana ibada, za a dawo masa da wannan ladan ibadan ko ba za a dawo da shi ba? Imam Malik ya ce har abada ba za a dawo masa da ladan ba, ya yi asara. Yanzu sabon gini dai sake yi kenan. Idan ya mutu bayan shekara 1 ko 2, iya ladan shekara 1 shekara 2 zai samu, sauran ibadan bai zai samu. Kaga yadda aljannan sa hawa 80 ne, yanzu zai dawo hawa na 1 ko na 2, kaga ya yi asara. Amma Imamu Shafi'i ya ce a'a, idan ya dawo din ayyukansa za su dawo. Hujja Imam Malik wannan ayan, wa man yakfur bil imani faqad habita amalu, aikin sa ya rushe kai, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da za su shirka duk abin da suka yi da ya rushe. Imam Shafi ya ce a'a, in ya dawo musulunci za su dawo, saboda akwai wata aya da Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa za su dawo din a cikin suratul Baqara. Allah ta'ala ya cewa wa man yartadi minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Duk wanda ya ridde bar addinin sa kuma ya mutu yana kafuri, to aikinsa ya lalace, kuma ranar lahira dan wuta ne shi. Imam Shafi ya ce to a nan an ce ya mutu yana kafuri, kenan in ya mutu yana musulmi aikinsa zai dawo, aikinsa bai rushe ba, tunda Allah ta'ala a can ya ce aikinsa ya rushe kawai, wa man yakfur bil imani faqad habita amalu, bai kayyade ba. Amma nan kuma aka ce wa man yartadi minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir faqad habita amalu. So da haka duk wanda wato yayi ridda ya bar addinin musulunci kuma ya mutu yana kafiri, to wayannan ayyukan su ya rushe, shi ne wanda aikin sa ya rushe. Kenan in ya mutu yana musulmi aikin sa bai rushe ba. To usulul fiqh yana goyon Imam Shafi, saboda kaida shi ne al-mutlaq yuhmal ala al-muqayyad. Idan an kayyade wata siffa, wani hukunci da wata siffa, can kuma ba kayyade ba, to inda ba kayyade ba sai a zo a dora shi akan inda aka kayyade. Sai ya zama kenan dukkan mutumin da ya yi ridda in ya dawo musulunci ayyukansa za su dawo, ayyukansa za su dawo.
To me fa'idan a ce maka aikinsa dai zai dawo ko bai zai dawo ba? Idan a lahira ne, kaga ba zai samu ladan aikin da ya a baya ba, ba zai samu wannan darajar ba a aljanna ko da ya shiga aljanna. In munanan ayyukansa su ne da yi, dan abin da ya samu daga baya, kaga wuta zai tafi. Maimakon da ƙila yana da lada da yawa, in an tsora zai tafi aljanna ne. Kaga wannan hukuncin lahira ne. In an ce maka kuma aikin zai dawo, to zai tadda wannan ladan ya ɗaukaka darajarsa a lahira. To a nan duniya fa menene sakamakon wannan saɓani? A nan duniya shine duk mutumin da ya ce aikinsa bai zai dawo ba, wanda ya tafi akan aikin malamin da ya ce aikinsa bai zai dawo ba, to zai je dawo musulunci, in da ya yi aikin haji sai ya sake yin aikin haji. Sai ya sake. Da aikin haji kaga ana yin sa sau ɗaya a rayuwa. To ya yi aikin haji sai ya ridda, sai ya dawo musulunci, sai a ce to koma ka sake wani aikin haji, da wata aikin haji ka ya wuce. Wanda kuma ya ce zai dawo, kaga aikin hajjinsa ya dawo, yanzu ba sai ya sake ba, sai dai na musahabi. Idan mun zo ba mai sallah kuma, wanda ya ce ayyukansa sun dawo, to zai ce sai ya rama sallolin da ya bari daga lokacin da ya ridda zuwa lokacin da ya dawo musulunci. A ce ya yi shekara 3 kafin ya dawo, sai ya rama sallar shekara 3. Saboda da ayyukansa suka dawo, ai akwai kuma waɗanda bai yi ba a tsakanin, to sai ya jona su. Wanda kuma ya ce aikinsa ba zai dawo, to ba zai rama wannan sallan ba, sai zama daidai da wanda ya musulunta kawai. Yanzu idan mutum ya musulunta, za a ce ya rama sallolin baya ne? Ai na gaban kawai zai yi. Shi ne fa'idar saɓani. Kan malamai sun fi rinjayar da ayyukansa za su dawo. Saboda haka kenan mutum sai kaffa kaffa da imaninsa domin kada aikinsa ya rushe, ya asara ranar lahira. Zai wa ka yi riddan kuma kafin ka dawo ne sai Allah ya ɗauki ranka a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai Ubangiji ta lashe ya allazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Ubangiji ta ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kun yi niyan za ku tashi ku yi sallah, kuma alhali ba ku da alwala, faghsilu wujuhakum, wanke fiskokinku, wa aydiyakum, da hannayenku, idan marafaqi, ku hada hadda gwiwan hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku, wa arjulakum, ku wanke kafafuwanku, ila ka'baini, tare da idon sawu. Wa in kuntum junuban, idan kun kasance masu janaba ne, janaba ta kama ku, fatahharu, to ku yi wanka. Kamar kun sadu da iyalanku ko mutum ya yi mafarki, ya yi wanka, wankan janaba kafin ya yi sallah, sannan nan ne Allah zai karɓi sallarsa. Wa in kuntum marba, idan kun kasance ba ku da lafiya, ba za ku iya amfani da ruwa ba saboda ciwo a jiki, aw ala safarin, ko kuma kuna halin tafiya ba ku samu ruwa ba, aw jaa ahadun minkum min al-ghaib, ko ɗayan ku ya taho daga wurin yin ba haya, wato yayi ba hayan kenan. Don al-ghaib kalman inda ake ba haya ne, amma ba haya ma ana ce masa ghaib. Ɗayan ku yayi ba haya, alwalarsa ta warware kenan. Aw lamastumun nisaa, ko kuka yi shafe feniya da mata, wato kuka sadu da iyalanku, kun ga wankan da naban ku ya warware kenan. Falam tajidu ma'an, sai zama ba ku samu ruwan da za ku yi alwala ba, ko ba ku samu ruwan da za ku yi wankan janaba ba, fatayammamu sa'ida, ku nufi bikiri, wuri ɗayyiban mai tsarki, ku je ku yi taimama.
Shine famsahu bi wujuhikum, ku shafi fiskokinku, wa aydikum, da hannayenku, minhu, daga wannan bigire, wato ko yashi ne ko turbaya ne ko dutse ne, ku dafa sai ku shafe fiskan ku da shi da kuma hannayenku. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj. Allah ta'ala ba yana nufi ya sanya muku kunci ba ne da ya ce sai kun yi alwala kafin Allah ya karɓi sallar ku, sai kun yi wankan janaba kafin Allah ya karɓi sallar ku, in ba ku samu ruwa ba sai kun yi taimama. Ba yana so ya kuntata muku ba ne. Walakin yuridu liyudahhirakum, sai dai Allah yana so ya tsarkake ku ne daga kazanta, ka zama mai tsarki daga najasa ko daga hadasi. Wal yutimma ni'matahu alaykum, kuma Allah ta'ala ya cika muku ni'imar da ya muku, wato na bayanin shari'a dalla dalla, la'allakum tashkurun, domin ku gode masa. Wannan aya ta ƙunshi alwala da wankan janaba da taimama da kuma hikima da ta sa aka shar'anta waɗannan wato ibada guda uku. Abin da ya shafi alwala da janaba da taimama abu ne wanda kullum ake maganansa, yana da wuya a ce mutum ya jahilce shi. To sai ya ce zan yi bayani sama-sama. To sai jiya kuma wani yake tunatar da ni cewa wanda ya turo mini tambaya, ya ce janaba ta kama shi amma yana nesa ne, baya kusa da gida, sai ya zama da soso kawai yake da shi, bai da sabulu. Yanzu zai iya wankan janaba da sabulu da soson kawai babu sabulun, ko dole sai ya nemo sabulu? To kaga abun mamaki ne wannan. Sai na tura masa na ce ai ba a wankan janaba da sabulu. Sai ya sake turo min ya ce to yanzu da soso kawai zan yi ko kuma babu soso? Sai ce masa kai da ruwa kawai, ba soso ba sabulu. To kaga wannan ya nuna bai san yadda ake wankan janaba ba. To ya alladhina amanu idza qumtum ila salat, ya ku wanda kuka yi imani in kun tashi za ku yi sallah. A nan ba sai ka tsaya za ka yi sallan za ka yi alwala ba, a'a, idan kai niyyar za ka yi sallah. Idza qumtum ila salah, ma'ana suka ce idza aradtumul qiyama ila salah, in kun yi niyyar tsayuwa za ku yi sallah, ba sai ka tsaya ka za ka tada kabbara za ka yi alwala ba, a'a, kafin ma ka je inda za ka yi kabbaran ka. To sai aka ce ku yi alwala. To sai malamai suka ce to in mutum yana da alwalan fa, nan ma ya je alwalan? Sai aka ce a akwai abun da za a kaddara a nan. Ya ladina amanu idza qumtum ila salati wa antum muhdithuna faghsilu wujuhakum. In kun yi niyyar za ku yi sallah alhalin kuna da hadasi, akwai alwala ba alwala a tare da ku, kayi bawali ko kayi abun nan, kayi fitsari kenan, ko kayi ba haya, ko kayi rihi, ko kayi bacci mai nauyi, to nan ne za ka yi alwala kafin ka yi sallah. Amma in dama kana da alwala fa, ka je ka yi sallar ka kawai. Wasu malamai suka ce a in baka da alwalan wajibi ne ka yi sallah. In ma kana da alwalan, aya tana maka magana akan ka yi alwalan domin ya zama mustahabbi ne, nurun ala nuri, wato ka jaddada alwalan, jaddadawan an so ne. In baka da shi kuma wajibi ne ka tashi ka yi kai sallah, abin da ka yi alwala. To sai Allah ta'ala ya ce faqsilu wujuhakum, ku wanke fiskokinku. Anan Ubangiji ta'ala ya faɗi wuraren da wajibi ne ka wanke su a alwala, wanda in iya wannan ka tsaya ma alwalan ka tayi. Saboda wani ya zo ya samu manzala sa kuma ya ce ya zai alwala, ya ce ka wadda ka ba amarka Allah, kai alwala yadda Allah ya umurce ka. Sai aka ce ka wanke fiska. Ina ne fiska? Suka ce alwajhu ma tahsulu bihi almuwajaha, abinda in ka kalli mutum zaka kalle shi shine fiska. Me ma'anar wannan magana? Cikin hanci bai shiga ba, cikin kunne ma bai shiga ba, iya fiska kawai nan inda yake bayyana maka shi za a wanke. Ina ne faɗinsa? Min awwali manabiti shari ila akili zakan, daga farkon inda gashi yake tsira a nan a goshin mutum ko a kansa har zuwa ƙarshen haɓansa. Idan kuma mai gemu ne, ila akhir lihiya, har ƙarshen gemunsa sai ya wanke. To ni shine fiska. To shi kuma manabitu sha'r din ya zama almotad na al'ada, dama inda gashin yake fitowa al'ada ne ya fito maka, to nan ne iyakan fiska. Kenan la agamma wala asla, kar ya zama mai sanko shine aslau, wanda gashin sa yake har tsakiya yake fara fita. To kaga nan din inda gashin bai fito ba, ba sai ya wanke ba, iya inda al'adance gashi yake fitowa. Kar ya zama a gamu wanda wato goshinsa gashi yake fitowa har goshinsa, shi kuma sai ya hada da wani gashin domin iya na al'ada ne. Sai ka duba sauran mutane ya gashin su yake, in naka ya saba na al'ada. Kenan fiskan da ta zama anzau a larabci, to ita ake magana. Al'ada inda gashi yake fitowa nan ya fito. Wani ya ce wala tankihi in farraqa Allahu bainana agamma al-qafa wal wajhu laysa bi anza'a.
Ina matansa wasici, in na sake ki, don Allah kar ki je ki aure mai sanko ko wanda yake da gashi har goshi ko wanda gashinsa har kan wuya, har kan ainihin ƙeyansa. Ki aure wanda gashinsa yake daidai. To shine an zo kenan. To kenan daga inda al'adance gashi yake fitowa a goshin mutum ko kuma a ƙarshen kansa, to har zuwa ƙarshen haɓansa sai ka haɗa da wanke kafan haɓan, shine ainihin tsawon fiska. Inda gemu ne kuma har zuwa ƙarshen gemu. Ka faɗi ba min al-uduni ila al-uduni, daga kunne zuwa kunne. Sai dai malamai sun yi saɓani akan asudu, shine kayakaye, wannan dan filin da ba gashin nan tsakanin kunne da sajen mutum, shi ma zai shiga ko ba zai shiga? Wasu suka ce dole zai shiga, shi ma yana kallon sa da fiska ne. Wasu suka ce a'a, ba sai ya shiga ba. To sai ka shigar da shi din don ka fita daga saɓani. To wannan shine faɗin fiska da tsawonta. To kenan shi shafan kunne baya cikin wanke fiska. Shi yasa malamai, mafi yawan malamai suka ce wato mustahabi ne shafan kunne, saboda ba a cikin fiska. Inda yana cikin fiska sai ya zama wajibi, don Ubangiji ta ba da umarni. To amma manzo sama an samu yana shafan kunne, saboda haka shafan kunne sai ya zama mustahabi ne bayan an yi shafan kai. Mun fahimci fiska. Sai ce wa aidiyakum ila almarafiqi, ku wanke hannayenku zuwa ga mirfaqai, shine gwiwan hannu. To ila ɗin nan mai ma'anan ma'a ne, ma'a wato tare da ainihin gwiwan hannu. Malamai sun yi saɓani, za a haɗa da gwiwan hannu ko ba za a haɗa ba? Zance mafi inganci za a haɗa, don Abu Huraira da yana siffanta alwalan manzon sama sai da ya haɗa har da gwiwan hannu. Kaga manzon Allah kenan yana haɗawa da gwiwan hannu. Ila din ta zama mai ma'anan ma'a kenan, ba ila ne lintihai gaya ba, ba yana nuna tikewan abu ba. In an ce summa atimmu siyama ila layl, sannan ku cika azumi har zuwa dare, ba sai ka shiga daren ba, rana na faɗuwa ka sha ruwa, saboda wannan lintiha ilgaya ba ana nufin tare da dare ba, ba kamar yadda yan Shi'a sai dare yayi duhu suke shan ruwa ba. A'a, rana na faɗuwa manzo sama ya ce ko ka sha ruwa ko baka sha ba, azumin ka ya kare. To amma akwai ila mai zuwa da ma'anan ma'a, kaman maganan aya da take magana akan dukiyar marayu, wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. To kaga ila dina ma'a amwalikum ake nufi. Kar ka je ka cakuɗa dukiyanka da ta maraya ka kama ci ka ce ai duka mu ne. Kai za ka ci kwano biyu, shi ko bai wuce ɗan kofi ɗaya ba a yini zai ci ko bai kai ba. Sai ka haɗa dukiyanka da maraya ku dinga ci tare, ka kawo kwano ɗaya nasa naka kwano ɗaya, ka kana so ka kware shi. In za a yi tafi ne shi 1000 kai 1000, to zai ci abin da za ka ci? Shi yasa Allah ta ce kar ku ci dukiyoyinsu tare da naku ku cakuɗa. To nan ila mai ma'anan ma'a kenan. To ke wannan shine fassaran ilal marafiqi, tare da mirfaqai, ma'ana ma'al marafiqi. So da haka sai ka shigar da gwiwan hannu, sannan wanke hannunka ya zama ingantacce. To sai wanke hannu na farko, shi ko mustahabi ne ba wajibi ba ne. Wanke hannu da ake guda uku nan na farko kafin a fara alwala. To kar ka ce tunda na wanke da farko zuwa wuyan hannu, bari yanzu idan zuwa alwala sai in wanke tsakanin wuyan hannu da gwiwan hannu. In ka yaka alwalan ka ba ta yi ba. In ka zo wankewa na farillan bayan ka wanke fiska, to sai ka sake wanke tafin hannu, sai ka haɗa har da gwiwan hannu har zuwa gwiwan hannunka. To shine ka sauke farali. Don wancan da ka wanke sau uku na farko kafin ka fara alwalanka, wancan na mustahabi ne ba na wajibi ba. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunan. Nan an kawo shafan kai kafin wanke kafa don a nuna maka jeran da alwalan. A sai idan ka wanke fiska za ka wanke hannu, sannan sai ka yi shafa kafin ka wanke kafa. In ba ka wada sai a faɗi wanke kafa kafin shafa, saboda a nuna maka cewa sai an yi shafan kai ake wanke kafa. Wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunan. To shafan dukkan kai ko kuma wani ɓangare na kai? Imamu Shafi'i ya ce ko gashi huɗu ka shafa, ko ya ɗan yatsun ka kwa huɗu aka ka shafa yayi, ba dukan kai ba. Saboda me? Yace saboda an kawo bawon, an ce wamsahu bi ru'usikum, ba a ce wamsahu ru'usakum. Yace wannan bawon din na tab'idi, ba'u tab'idiyya ne, kenan ku shafi ba'd ru'usikum, shashin kanku. Haka ya fassara wannan bawon ne. Kamar ka ce akhadtu bi thawbihi ne, na riƙe tufafinsa, ka sa bawo kana nufin wani ɓangare na rigansa ka riƙe, ai ba duka rigan ka riƙe bai mutu yana tafiya. Hasartu bi fawdi ra'siha fatamayalat alayya habib al-kashri al-mukalkal. Kaga ba'u illa li tab'id ne, ka dan fisgi wani ɓangare na ainihin gashi ta ko jikinta. To sauran malamai suka ce a'a, dukkanin gashin za a shafa gaba ɗayansa. Me yasa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala an gani, kuma Abdullahi bin Zaid ya zo siffanta alwalan manzon Allah sama ya siffanta ya shafi kan gaba ɗaya ne, ya ce ya fara daga farkon kansa ya baya ya sake dawa daga baya ya gaba.
To kaga masu jami'in rasi ake nufi, dukkan kan sai ka shafe shi. Sai dai shi shafan kai ba kamar wanke kai ba ne, ba ko ina sai ka bi dalla dalla ba, ka shafa kawai kai gaba kai baya, ko ka shafa ko ina gaba ɗaya kawai shi kenan. Kamar shafan kunne ne, ba ko ina sai ya taɓa ruwa ba, ka yi ta daddagewa kana ta murza, wannan kamar wankewa kake yi, za ka shafa sama sama ne. To wannan shi yafi inganci a wannan fassara. To wannan bawun din ya za a yi da ita? Me yasa aka ce wamsahu bi ru'usikum ba a ce wamsahu ru'usakum ba? Malamai suka ce wannan bawul insafi ne, don a nuna maka dare za ka shafi kan, kar kai shafa kan hula. In kai shafa bai yi ba, ko ka ɗaure kanka da wani tsumma ka shafa, sai dai in rawani kai. In rawani ne kuma an samu manzala sa suma ya yi shafa akan rawani. Amma in ba rawani ne da ake ɗaurewa na musamman ba, to ba za ka yi shafa a kansa ba. Saboda haka wannan bawul din tana nuna cewa ya zama tsakaninka da kan babu wani abu, ka shafi kan direct, kar ka tsora wani kaya a kanka ka shafi kayan, in kai haka bai yi ba. Suka ce wannan bawon ɗin kamar bawon na dawafi ne, wanda ya tawafu bil baitil atiq. Allah ta'ala ya ce su kewaye ɗakin Ka'aba tsoho, kaga bai ce wanda ya tawafu al baita bil baitil atiq. Suka ce wannan bawon ɗin ta nuna dole ya zama tsakaninka da ɗakin Ka'aba ba wani abu. In ka kewaye ɗakin Ka'aba ta bayan masallaci, dawafin ka bai yi ba, dole sai a cikin masallaci. Kenan da gaba ɗaya kai za a shafa. Sai ce wa arjulakum ila al-ka'bayn, sannan ku shafi abin da ku wanke kafafuwan ku zuwa idon sawu, wai tare da idon sawu kenan, shi ma kamar na gwiwan hannu. Da aka ce wa arjulakum ya nuna adafi ne akan wankewa. Faqsilu waqsilu faqsilu wujuhakum, kaga ku wanke fiskokin ku, sai aka ce wa arjulakum, kaga kafafuwan kuma wankewa ne. Domin da shafa ne sai da aka ce wamsahu bi ru'usikum sai a ce wa arjulikum, ba za a ce wa arjulakum ba. Amma kira'an wa arjulikum kawai saboda yayi makwataka ne da mai jarra, shi yasa ya masa jarra. Wannan kira'an ta fassara cewa wankewa ake nufi. Kuma idan ka ce ka samu iskali a Qur'ani, wankewa za a yi ko kuma shafa za a yi, sai a ce to ka koma sunna. Don Ubangiji ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. An saukar maka da Alqur'ani don ka bayyana mutane abin da aka saukar musu ne. To sai ka koma manzon sama ya fassara ayan, yayi alwalansa, sai muka samu wankewa yake, ba inda aka samu yayi shafa. In ya gama ka bar lam'a dan wani wuri baka wanke ba a kafanka, sai ce wai lil aqabi minan, azaba ta wuta ta tabbata ga dugadugan da ba a wanke gaba ɗaya ba. To ta za a ce shafa ne? Wankewa za a yi tare da idon sawu, wato har idon sawun ka sai ka abun nan sai ka wanke. To wannan shine su ne farillan alwala kenan, rukunin su: wanke fiska, wanke hannu tare da gwiwan hannu, haɗawa da gwiwan hannu, sannan shafan kai gaba ɗaya, da wanke ƙafa tare da idon sawu. Su wanne ne mustahabban? Su ne shafan kunne da shaƙa ruwa da facewa. Shi ma shaƙa da facewa wasu sun ce wajibi ne, amma tun da maza su ma ya ce wancan mutumin tawabba kama amara Allah, ka je ka alwala yadda Allah ya umarce ka, ya nuna alwalan da Allah yake karɓa ne. Iya na Qur'ani ka tsaya Allah zai karɓe shi. Kuma idan da suka ce ai tunda aka ce a wanke fiska an ce a shaƙa ruwa, aka ce a balarabe in ya ce fiska abin da yake fiskanto ka nan shi ne fiska, banda cikin hanci. Kaga cikin hanci kenan ba fiska ba ne, shi bai zama wajibi ka shaƙi ruwa ka face ba, mustahabi ne. Haka nan kuma kunne ba sai ka shigar da ruwa cikin kunnen ka ba, shafa kawai aka ce kai, in kai wannan yayi. Niyya kuma zaman kanta take ita wajibi ne dama, innamal a'malu binniyat. Dan ba haka wai zai zama kuskure ma kai ba alwala kai ba. Idan ka zo zaka tafi aiki da safe ko kasuwancinka ko wani sana'anka, baka da lokacin wanka, sai ka zo ka ce bari ne kuskure ma, sai ka yi alwala yadda ake alwala, ka wanke fiskanka, ka manta kuskure ma kake, ka wanke fiskanka, ka wanke hannaye yadda ake, kai shafan kai, ka wanke kafafuwa. To lokacin sallah yayi ba za ka yi sallah da wannan alwalan da kai ba, domin ka yi ne da niyan kuskure ma ba da niyan alwala ba. Kuma innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Saboda haka dole sai ka yi niyan alwala sannan ta zama alwala. Jama'a, wannan ita ce alwala ta ƙarshe. Wa in kuntum junuban, Ubangiji ta ce in kun kasance masu janaba, fatahharu, to ku yi wankan janaba. In kana da janaba sai alwala abin nan, sai kai alwala kawai kai sallah, Allah bai zai karɓi sallah ba. Dole sai kai wankan janaba. Kalmar junuban tana iya ɗaukan mutum ɗaya, tana iya ɗaukan mutane da yawa, tana iya ɗaukan mace, tana iya ɗaukan namiji. To da haka mutum ɗaya ma zai ce kuntu junuban, na kasance ina da janaba. Mutane da yawa sai su ce kunna junuban, mun kasance masu janaba. Mace ma sai a ce kana junuban, ta kasance mai janaba, saboda masdari ne aka yi amfani da shi. To idan janaba ne, fatahharu, ku yi wanka. Fatahharu ma'anarsa fatadahharu, fatadahharu, ku yi wanka. Kaga kai da kanka ne za ka yi wankan ke.
To wankan janaba wajibi ne kenan ga dukkan wanda wato janaba ta kama shi da nassin Alqur'ani, kuma manzo Allah sa sama yana yin wankan janaba. In ba haka ba, Allah bai zai karɓi sallan ka. Sai ce wa in kuntum marba, in kun kasance ba ku da lafiya, ba za ku iya taɓa ruwa ba, ko kuna halin tafiya ba za ku iya taɓa ruwa ba, to shikenan Ubangiji ta'ala ya ce ku je ku yi taimama. Aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi, misali ne wanda alwalansa ta warware, wanda ya ba haya. Aw lamastumun nisa, ko kuma kuka sadu da iyalin ku, misali ne wanda janaban sa ya ta warware, wankan janaban sa ya warware. Sai aka ce falam tajidu ma, ba ku samu ruwa ba, fa tayammamu sa'idan tayyiban, ku yi taimama. To a nan da aka ce wa in kuntum marba, in ba ku da lafiya ku yi taimama. Marar lafiya yana yin taimama sawa'un janaba ne ta kama shi ko kuma alwala ne, ta yanda inda zai sa ruwa akan ciwon nasa ko a jikinsa zai cutu. Misali a ce zazzaɓi ne, idan ya wankan janaba zazzaɓin zai karu ko bai zai warke da wuri ba, ko wani rauni ne, idan ya taɓa ruwa a hannunsa ne ko a kafansa, idan ya sa ruwa ko a fiskansa, ciwon zai karu ko bai zai warke da wuri ba, ko abin zai haddasa masa wani ciwo, to kawai ya je ya taimama, ya je ya taimama. Sahabbai, wasu daga cikin sahabbai sun yi tafiya, sun tafi wani yaƙi, sai wani mutum sai aka fasa masa kai, sai janaba ta kama shi. Da janaba ta kama shi sai ya fatawa, ya ce da Allah zan iya yin taimama ko dole sai na yi wankan janaba? To wanda ya bashi amsan bai fahimci wannan aya cewa taimama ana iya yin ta in janaba ta kama ka ba, sai ya ce ba wani, suka ce ba wani rangwame da za mu sama maka, kawai ka je ka yi wankan janaba. Sai dai wankan janaba, daidai wankan janaba kawai sai faɗi mu ya zuba ruwa akan ciwon. Sai aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce qataluhu qatalahumullah wa halla sa'alu idza lam ya'lamu inma dawa'i su'al. Sun kashe shi, Allah ya kashe su. Za su tambaya mana in ba su sani ba, ai ba gani jahilci tambaya ne, za ka ba da fatawa ba kan ilimi ba. Saboda haka kenan da za a ɗau akwai rungume, shari'a ta masa rungume yayi taimama saboda rashin lafiya. Gashi nan wa in kuntum marda, idan ba ku da lafiya ba za ku iya wankan janaba ba ko ba za ku yi alwala ba, fa tayammama sa'idan tayyiba, ku yi taimama kawai. Ka kaga in baka sani ba sai ka ce ban sani ba kawai. Sannan Ammar bin Yasir yayi tafiya, da yayi tafiya sai janaba ta kama shi. Shi kuma yana da ilimi cewa janaban ma ana mata taimama, amma bai san wani iri taimama ake wa janaba ba. Maimakon yayi taimama irin yadda ake taimaman in ka rasa ruwan alwala, shikenan sai dai kama birgima a cikin ƙasa, ina ta birgima ko ina jikin sa ya kura. Tunda kaga taimama za a shafi fiska ne da hannu, alwala ne, ina alwala ne, to yanzu wannan da janaba ne. Ya je sallansa sai zai samu manzala sama ya gaya masa, ya ce ni fa janaba ta kama ni, amma da ta kama ni na ta birgima ne yadda dabba take birgima, yadda jaki yake wanka haka ne wanka. Manzala sama ya ce inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza wa hakaza, ai ya ishe ka ka aikata da hannayenka, kai haka kai haka. Manzo Allah ya dafa ƙasa da hannayensa, sai ya shafi fiskar, sai ya shafi tafin hannunsa ciki da waje. Yace in kai haka kawai ya wadatar. To kaga ya nuna kenan janaba ana mata taimama in an rasa ruwa, kuma irin taimaman da ake mata shine irin taimaman da ake yi in ka rasa ruwan alwala, in ka rasa ruwan alwala shine ma'ana wa in kuntum marda, idan ba ku da lafiya, au ala safarin, ko kuna halin tafiya. Galibi matafi shi yake rasa ruwan alwala har a ce ya taimama. Ai yana da wuya a cikin gari kan a ce kai taimama, domin in ba ka da ruwa ai makwacinka yana da shi, sai ka je ka nema a layin ku ba za a rasa ba. Amma in ba ka da lafiya kuma ko a zaman gida ko a halin tafiya za ka yi taimama. Sai ce au ja'a ahadun minkum min al-ghaib, ko kuma ɗayan ku ya zo daga inda ake ba haya, wato yayi ba haya kenan, alwalarsa ta warware. Aw lamastumun nisaa, ko kuma kuka yi shafefeniya da mata, wato kuka yi jima'i. Anan Allah ta'ala ya yi kinaya ne, don kuma a ce in kun yi jima'i da iyalan ku aka ce in kun yi shafefeniya, saboda shafefeniya muqaddima ne na jima'i, yana kaiwa zuwa ga jima'i. Abdullahi bin Abbas shi wannan tafsiri. Wasu malamai sun fassara cewa in ka shafi matarka ko wata mata sai ka sake alwala in ka shafe ta da niyyar jin daɗi, saboda wannan aya. Abdullahi bin Abbas ya ce ai Allah yana kunya, yana faɗan wani abu ya masa alkunya, ya koye shi, ba sai ya bayyana shi ba. Saboda haka a nan ya ce la masumun nisa yana nufin jama'atun nisa, kuka yi jima'i. Wannan fassara sai tafi inganci, domin a can an ce in kai ba haya kai taimama, kaga alwalanka ne toro. Nan kuma aka ce in kai shafe beniya da mata kai wankan janaba kenan, kaga janaban ka ne toro, tunda janaban ana mata taimama, shi ma alwalan ana masa taimama in an rasa ruwa.
To kaga Allah mai hikima ne, yana da fasaha a maganarsa. Da ya kawo misali na warwarewar alwala ƙwaya ɗaya shine yin ba haya. To sai ka ce ko yi fitsari, ko yi rihi, ko yi bacci mai nauyi, ko kuma ya suma bai ma san inda yake ba. To in ya farka sai ya taimama. Sai kuma ya kawo misali na wankan janaba, na wanka, ya ce aula masu nisa, ko kuka sadu da iyalanku, sai ka ce ko al'adan ki ya ɗauke, sai ki taimama in baki sami ruwa ba, ko jinin haihuwan ki ya ɗauke, sai ki taimama in baki sami ruwa ba, ko kuma kai mafarki kana saduwa da mace mani ya fito maka, ko ka farka da daddare kaga ka jika wandonka da mani, duk shi ma janaba ne, ka je kai wanka. Kaga an kawo misali ɗaya ne na wankan janaba, sai ka shigar da sauran gaba ɗaya. Saboda haka kenan wannan ya nuna mana wajibi ne mutum in janaba ta kama shi wankan janaba. Alma'u min alma. In kai mafarki ka fidda mani, kai wankan janaba. In kai mafarki kana saduwa da mace amma baka fidda mani ba, to babu wankan janaba a kanka, saboda alma'u min alma. Idan kuma ka farka baka tina kayi mafarkin ba amma ka fitar da mani, to sai kayi wankan janaba, saboda alma'u min alma. In ruwa ya fito kawai ayi wankan janaba. In ka sadu da iyalinka ko kayi mani ko baka fitar da mani ba, sai kayi wankan janaba. Saboda ubai manzala kuma ya ce idza jahaba idza jalasa bayna shu'abi al-arba'i thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Idan mutum ya zauna akan matarsa, ya rufu akanta, ya sadu da ita, wanka ya wajaba, wa in lam yunzil, riwaya Muslim, ko da bai fitar da mani ba. Idan taqal khitanani faqad wajaba al-ghusl. Idan kan kaciyar namiji da kaciyar mace suka haɗu, shikenan wanka ya wajaba. So da haka in saduwa da iyali ne, ko ka fitar da mani ko baka fitar ba, janaba ta kama ka, kai wankan janaba. In baka samu ba, kai alwala. Idan kuma mafarki ne, sai in ka fidda mani wankan janaba ya kama ka. In baka fidda mani ba, wankan janaba bai kama ka ba, saboda alma'u min alma, wato ruwa daga ruwa ne. To yanzu ma za a tsaye da mu a tsakiyar wannan ayan kamar yadda aka saba. Insha Allah sai gobe za mu yi bayani akan abin da ya shafi taimama da sauran ma'anoni da ayan Alqur'ani wato ta kunsa, da kuma wankan janaban kansa ma ba mu yi bayani a kansa ba, amma dai mun gaya maka abubuwan da ke wajabta wankan janaba ne. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya samu wannan lada. Magana mashin kuma insha Allah dai muna nan muna ƙoƙari ko zuwa gobe Allah ya muna tsammanin za a ƙara mana wasu aure insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda mai tambaya yake cewa, malam, kai magana jiya ka ce ba za a sha fitsari ba, amma ya matsayin fitsarin raƙumi da ake sha wai da sunan magani?
To fitsari, ai fitsarin mutum nake nufi, ba na ce fitsarin dabba ba. Saboda haka fitsarin mutum, amma fitsarin dabba idan ya halatta a ci naman dabba, to fitsarin da ba najasa ba ne, ya halatta a yi magani da shi. Idan kuma bai halatta a ci naman dabban ba, to fitsarin ta ma najasa ne, ba za a yi magani da shi. Raƙumi saboda ya halatta a ci namansa, shi yasa Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin a sha fitsarin raƙumi domin a samu waraka. Mutanen da suka shigo Madina suka koko wani rashin lafiya, maza su ma su dinga shan nono raƙumi da fitsarinsa, kuma suka sha nono raƙumi da fitsarin suka warke. Saboda haka tunda ya halatta a ci naman raƙumi, ya halatta a yi magani da fitsarinsa. Aka akuya, aka tinkiya, aka kuma saniya, ita ma in fitsarinta yana maganin wani abu to ya halatta, amma in haramun ne ba za a yi ba.
Wannan yake cewa, malam, ni sana'ata ita ce tura fina-finai da waƙe-waƙe a cikin wayoyin mutane. Malam, ya halatta in ci gaba da yi wannan sana'a?
Gaskiya dai ba ka da sana'a, ka nemi sana'a ta halal kawai. Farko waƙe-waƙe dai haramun ne, mun sani, kiɗa da waƙa. Fina-finai kuma galibin su ba tsarkakakku ba ne, galibin su cakuɗa maza da mata ne da wasu abubuwa na batsa da alfasha. Ba za mu ce a fina-finai kwata-kwata babu na halal ba, wanda ake yin sa mai tsafta, amma galibin dai waɗanda ake ribibi a kansu to za ka samu na haramun ɗin ne, saboda haka baya halatta.
Wannan ya ce, malam, na zo na bi liman sallar tarawihi. To shi malam, yana da kyau in dakatar da sallar shafa'i da witiri sai cikin dare?
Da na ce fina-finai akwai na halal, bari muku misali guda ɗaya. Akwai wani fim da Africa TV 3 suka nuna bare da azumi, wanda yake maganan iyali na ko don iyali na ne. To in ka lura wannan fim ɗin ba mace ko ba ɗaya ciki, balle ta za ka ga wata mata ka ga tsiraicin ta ko wani. Sannan kuma duk abin da ake koyarwa rayuwa ne ake koyarwa mutane a ciki. Cewa idan Sakanta ‘ya'yanka za su zo su lalace, su zama mutanen banza, ba za su amfane ka ba, za su amfani kansu ba. Idan ka tsaya ka nuna wa ɗanka rayuwa, baka sakanta shi ba, ka gina ka dubu su so shi, ka ɗora shi akan hanya ta neman abinci tun yana ƙarami, yana ta tafiya daga ƙasa ya tafi sama, to zai zo ya zama wani abu a rayuwa. Shine abin da aka karantar a cikin wannan fim ɗin. Ni ban taɓa ganin fim mai kyau ma irin wannan ba, yasa da tsaya da kalle shi. Ba mace a ciki, kuma ya akwai darussa da yawa da yake a cikinsa. Ana sunan fim ɗin Iyali Na ko Iyali Na, kuma in ka shiga YouTube za ka samu wannan fim. To inda duk fina-finan nan irin wannan ne, ya bara mu tsaya muna ta cewa haramun ne kallon fim ba, sai dai a kalla, don wani wa'azi ne a ciki. Wani wa'azi za ka saba kila wani malami ba zai iya maka wannan wa'azi ba. Allah ya sa mu dace. Me tambaya wancan?
Ya yi magana shafa'i da witiri saboda an ce mutum ya bi liman har a ƙara sallah shi ne.
Maganar shafa'i da witiri, ya ce saboda an ce in kai qiyamul layli ko kai qiyamul Ramadan tare da liman tarawihi har aka gama, za a rubuta maka ladan qiyamul layli. Yace to shafa'i da witiri ma, har da shafa'i da witiri za ka yi da liman, har da shafa'i da witiri shi ne ka samu ladan qiyamul layli gaba ɗaya. Daga baya in ka tashi da daddare ba zai hana kai na filfilun ka ba, kuma ba za ka maimaita witiri ba, saboda la witra ne fi lailatin. Amma in kwanakin da ake tahajjud ake yin tarawihi, to za ka iya bari witirin ka sai a tahajjud, sai ka samu wancan falalan a tahajjud nan, kuma sai ka yi iya wato ainihin tarawihi. Saboda hadisin da yake cewa ij'alu akhira salatikum bil layli witra, ku sanya ƙarshen sallan ku na dare ya zama witiri. Na'am.
Wannan yake cewa malam, kamar sallar da ake a asirce, liman yake a asirce, ya halatta in ka misali kamar ya ce sallar azhar da la'asar in karanta Allahumma ba'id baini wa baina khataaya har zuwa ƙarshe, ya halatta?
Yana nufin addu'an buɗe sallah kenan.
Eh, addu'a buɗe sallah.
Sai dama ana yi ko a bayyane ake ko a sirrance ana yi, amma ka sani addu'an buɗe sallah dama a sirrance ake yin ta, ko da a bayyane ne kai sallan ka ko a sirrance. Don Abu Huraira ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, in kai kabbara harama kana yin shiru kafin ka fara Fatiha, me kake karantawa? Sai ce ina cewa zama bayi baini wa baina kadaya kama ba'ata baina mashriq wal maghrib, har zuwa ƙarshen addu'a. Kenan addu'an buɗe sallah a sirrance ake yin ta. Na'am.
Wannan ya yi da farko dai akwai mutane masu rubuta bismillah akan ƙanshin tambayan da suke, don Allah a ya ku ya bari, saboda muna zubar da tambayoyin ne a nan mun gama karantawa, ba daidai ba ne ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Wannan kuma ya yi bayani ne malam akan cewa mutane da suke ɗaukar Ƙur'ani su matse a hamatansu a lokacin da suke tafiya a wani waje, ya matsayinsa? Amma ni dai ina gani a nawa fahimtar, ina ganin dai kamar dai gaskiya wulaƙanta Ƙur'ani ne.
To ko dai ba walaƙanta shi ba ne, in dai ba ta kama ba bai kamata mutum yi ba.
Ya yi magana ya yi amsa.
Amma in ya zama na ta kama ne ba za ka iya riƙewa a hannu ba saboda ka riƙe wani abu ko makamancin wannan, in kai haka zuwa wani ɗan lokaci sannan za ka ɗauki kayan ka, babu laifi. Amma dai ka sa Ƙur'ani a haka kana tafiya yana ƙarƙashin kafaɗanka, ina ganin baka daraja ba. Ya kamata mutum ya duba wannan, ka riƙe shi riƙo mai muhimmanci, duk wanda ya ganka ya san cewa abu ne mai daraja mai kima ka riƙe. Amma in lalura ta sa ka yi haka, za ka ɗauko wani abu ka yi shi ka sa a kafaɗa a ƙarƙashin hamatanka, in ka ɗauko wani abun ka sake riƙewa mai kyau, wannan babu laifi. Dole ne mu daraja Ƙur'ani, littafi ne na Ubangiji subhanahu wataala. Na'am.
Sai masu roƙo addu'a. Akwai wani bawan Allah da kullum yake rubuta addu'a kan baya jin ana faɗa, matar shi ce ta shiga cultism. Ta shiga cultism kuma abun har ta fara tana cutar da shi. Yake roƙo a taya shi da addu'a wurin Allah ya yi mata ita ma wannan bala'in, kuma Allah ya daidaita su.
Don wani addu'a Allah ya yi mata kuma Allah ya daidaita su. Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Allah ya ba mu albarka wa Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.